Asad ya ji mugun daɗin addu'ar da mamin tasa ta yi masa. Hakan ne ya sa sa faɗin amin amin mami na. Tukunna miƙe yana mai fara tafiya, ina fatan dai kayi azkarul asbaha ko? Ya sake jiyo sautin muryar mamin tasa a lokacin da yake shirin fita daga cikin ɗakin tana faɗin haka. Hakan ne ya sa sa juyowa ɓarin da take yana mai jinjina mata kai ba tare da ya ce komai ba. Tukunna ya juya yana ficewa daga cikin falon. Dare da ya doshi inda jerin motocinsa suke yana mai shiga cikin wata farar Benz da take ta faman kyalli da ɗaukar ido, da alaman dai kamar sabuwa ce ma. Duba da yadda suka yi su kansu tayoyinta suke kyalli. Tukunna ya buɗe ta yana mai shiga ya zauna a cikinta tare da rufo ta yi mata ki. Kana ya take ta a guje tamkar zai tashi sama yana mai ficewa daga cikin park ɗin. Ya doshi hanyar da zai za ta kai sa waje. Sosai ya gudu ba na wasa ba akan kwalta. Hakan ne yasa yana zuwa gaban masarautar Fulɗe 12:30 daidai na cika. Sai a lokacin ne kuma ya ji wani irin tsoron abin da zai tarar a wurinta ya sake lulluɓe sa. Ta yadda har ya ji zuciyarsa na wani irin bugu da tsananin ƙarfi, tamkar za ta hudo ƙirjinsa ta fito waje. Tsaye daga ɗan nesa daga gaban gate ɗin masarautar yana mai tunanin yadda zai yi. Gumi ke ɗan tsatsafo masa akan goshinsa tsabar tashin hankalin da yake a cikinsa. Kafin daga bisani kuma ya juya ɓarin da wayarsa take yana mai kai hannunsa kanta ya ɗauko ta. Tukunna ya shiga cikin contact ɗinsa yana mai fara nemo lambar Habu saboda shawarar da zuciyarsa ta basa ne ya kira sa ya ce masa yana waje da ya bi. A hankali kana kuma cikin sanyi tamkar mai tsoron wayar ya kara ta akan kunnensa bayan ya yi dialing lambar Habu ɗin. Da ƙarfi ya rintse idanuwansa yana mai jin ƙirjinsa na wani irin mugun bugu da tsananin ƙarfi a dai lokacin da sautin shigar wayar ya fara dukan kunnensa. Kafin daga bisani kuma ya fara ƙoƙarin janye wayar daga kan kunnen nasa domin ya yanke kiran. Amma sai dai kuma bai kai ga kashewar ba muryar Habu ta daki dodon kunnensa yana mai faɗin "Assalamu alaikum ɗan uwa." Ƙasar Malam, jihar Karfus cikin bakar masarauta. Tun daga wancan ranar har kawo yau Bir bai sake haɗuwa da Gimbiya Tasmir ba. Sosai ya koma walwalarsa yana ƙoƙari wurin ganin ya yakice soyayyar Gimbiya Tasmir a cikin zuciyarsa. Kuma alhamdulillah tunaninta ya ragu sosai a cikin zuciyar tasa. Tuni gaba ɗaya ciwukansa suka ƙarasa warkewa tas tamkar bai taɓa yin su ba ma. Domin kuwa har maganin goge tabo sai da iya ta basa ya dinga shafawa. Yanzu haka zaune yake a gefen iya ƙarƙashin inuwar wata bishiya. Ya ɗora kansa akan cinyarta yayin da idanuwansa kuma suka kasance a lumshe tamkar mai yin bacci. Sai dai kuma a zahirin gaskiya ba baccin yake ba, tunanin mahaifinsa na asali da ko fuskarsa bai taɓa sani ba yake yi, yayin da iya kuma take ta aikin shafa lallausar sumar kansa. A hankali ya buɗe kyawawan idanuwan nasa, kana ya ɗan ture hannun ta iya da yake a kansa da nasa hannun yana mai miƙewa zaune. Ya dai jarumina, ko ka gaji da kwanciyar ne? Iya ta faɗa cikin taushin murya tana mai kallonsa. Fesar da iska Bir yayi kana ya ɗan lumshe idanuwansa yana mai sake buɗe su. Tukunna ya jinjina wa iya kansa yana mai haɗawa da faɗin, "Iyata, zan ɗan je jeji ne. Kin san mun kwana biyu rabon da mu ci nama ko?" Ya ƙarasa magana da sakar mata murmushi. Murmushin ita ma iya ta sakar masa tana mai faɗin, "Tabbas kuwa jarumina, rabon mu da cin nama tun kafin ka kwanta ciwo, to kuwa ki shirya yi mana daddaɗar da dahuwarki, yanzu zan je na dawo." Ya ƙarasa magana yana mai miƙewa tsaye. To shi kenan jarumina, a dawo lafiya. Cewar iya kenan. Cewar iya ita ma tana mai miƙewa tsaye yayin da shi kuma Bir ya wuce cikin ɗakin su kai tsaye daga wannan wurin. Bai wani jima a ciki ba sai gashi nan ya fito hannunsa riƙe da gwari da kwafarsa. Kana ya doshi hanyar da ya san za ta kai sa wurin da zai samu abin da ya fito nema cikin sauƙi. A can ɓangaren Gimbiya Tasmir kuwa, rabanta da fita tun ranar bikin godiya ga abin bauta Gargabilo, yayin da har yau kuma tunanin Bir ya ƙi bacewa daga cikin ranta kwata-kwata. Asali ma zuwa yanzu har ya zame mata jiki, ta saba da shi a koda yaushe. Haka kawai yau tun da ta tashi da safe ta ji tana sha'awar fita waje ta zagaya cikin gidan nasu tamkar yadda ta saba yin hakan a wasu lokuta da dama. Wannan dalilin ne ya sanya yau ta kira 'yan matan da suke yi mata gyaran kai suka gyara mata shi. Tukunna suka haɗa mata ruwan wanka a cikin bayin da ke cikin ɗakin nata, sannan ta tashi tana mai wucewa ciki. Ba laifi ta ɗan jima a cikin bayin kafin ta fito. A lokacin kuma tuni har 'yan matan nan sun gama gyara mata ɗakin tsaf, yana ta tashin ƙamshin turare. Kai tsaye ta wuce gaban dressing mirror ta tana mai janyo tattausar kujerar da take ajiye a gefensa ta zauna a kai. Kana ta fara matsar kai a hankali. Tana mai shafe lallausar fatar jikinta Da take ta faman ƙyalli da shi. Sai da har ta gama shafa man tas tukunna ta bi jikin nata da ruwan humurori masu sanyin ƙamshi. Kana ta jiyo ɓarin da 'yan matan bayan nan suke tana mai kallon su, sannan ta ɗauke idanuwanta. Hakan da suka gani ne ya sanya su tahowa da sauri zuwa wurin da take. Kana suka wuce gaban Mira suna masu ɗauko duk wani abu da suka san za su buƙata wurin yi mata kwalliya. Sannan suka fara yi mata cikin tsantsar ƙwarewa da kuma sauri. Kasancewar sanin da suka yi na Gimbiya Tasmir ta tsani abu laƙaƙai-laƙaƙai a rayuwarta. Yanzu nan sai ta sa a hukunta mutum akan haka. Cikin daƙiƙun da basu zarce 15 ba, gaba ɗaya suka gama tsantsara mata kwalliyar da ta zamto mata mai mara hargitsi akan kyakkyawar fuskarta. Tukunna suka sake ɗaukar kum suna masu ƙara taje tattausan gashin kanta da tsayinsa ya sauka har gadon bayanta. Kana a ƙarshe bayan sun gama ta sallame su ta hanyar ɗaga masa hannu da ta. Kana ita ma ta miƙe tsaye tana mai nufar gaban haɗaɗɗiyar wardrobe ɗinta. Dogon riga maroon colour da ta kasance fitted mai hannun base ta zaro a cikin kayan nata. Tukunna ta zuge zip ɗin bayanta tana mai sanya ta a jikinta. Bayan ta fara sanya underwears a ƙasa. Sosai rigar ta yi matuƙar kama ta yadda kasan a jikinta aka ɗinka ta. Ta yadda har hakan ya bayyana kyakkyawar surar da Allah ya ƙera mata. Yayin da ƙarshen rigar kuma ta baya ta kwanta a ƙasa sosai. Black ɗin takalmin da ya kasance maroon colour ta ɗauko, tana mai sanya kyakkyawar ƙafarta a cikinsa. Kana ta juya cikin takunta da shi kaɗai abin kallo ne, tana mai nufar hanyar da za ta fitar da ita waje. Yayin da doguwar rigar jikinta kuma ke sharar ƙasa. Ta yi kyau iyakar kyau tamkar ita ta yi kanta. Tana fita waje gaba ɗaya dakarunta da ko a da yaushe suke kasancewa a cikin bakin ƙofar ɓangaren su suka zube a ƙasa wanwar suna masu miƙo gaisuwa. Ko kaɗan bata tsaya bi ta kansu ba, asali ma bata nuna ta san da wanzuwar suwarsu ba a wurin, ta yi wucewar ta gaba. Hakan da suka gani ne ya sanya su miƙewa tsaye da sauri suna masu shirin mara mata baya, amma sai dai kuma ko taku biyu ba su yi ba kowanne ya ƙame a wurin da yake saboda hannun da Gimbiya Tasmir ta ɗaga masu alamun ba ta buƙatar rakiyar tasu yau kenan. Bata tsaya ba har sai da ta isa gaban wani ɗirkeken lafiyayyen farin doki. Bata tsaya ba har sai da ta isa gaban wani ɗirkeken lafiyayyen farin doki. Cikin ƙwarewa da sabo da hawansu da ta yi tun tana ‘yar ƙaramarta, ta ɗan buga tsalle kaɗan tana mai hayewa saman dokin. Kana ta riƙe linzaminsa tana mai ɗan haurensa a hankali da dunduniyar ƙafarta. Take kuwa dokin ya zabura a guje yana mai kama hanyar ta ɗora su a kanta. A can ɓangaren Birkuwar cikin nishaɗi yake tunkarar wurin da yake tsammanin zai samu abin da ya fito nema. Sosai yake jin daɗin yanayin garin a yau, saboda yadda wata irin sassanyar iska mai tsananin daɗi take kaɗawa tana dukan jikinsa da ya kasance ko riga babu a kansa. Tafe yake yana limshe idanuwansa hankalinsa kwance, yayin da kwari da gwafarsa kuma take rataye a kafaɗarsa. Lokaci ɗaya ya tsaya cak a wurin da yake, yana mai ɗan sake rimtse idanuwansa da ƙarfi yanzu, saboda jin da ya bugun zuciyarsa na sauyawa, wato dai gudunta ya ƙaru sosai da sosai fiye da na baya. Wanda hakan kuma ya sanya su fahimtar dalilin sauyawar, wato dai yana kusa da Gimbiya Tasmir kenan. Ai kuwa da sauri ya buɗe idanuwan nasa yana mai juyawa canza hanyar da yake kan bi, saboda duk a tunaninsa ta nan ɓarin take, domin ko shi a yanzu baya fatan abin da zai sake haɗa sa da ita, balantana ma har ta tayar masa da tsohon miƙin da ya samu ya fara warkewa. A ɓangaren Gimbiya Tasmir ita ma haka ta ji sauyawar bugun zuciyarta lokaci guda, wanda hakan kuma ya sanya ta limshe idanuwanta tana mai ɗan damƙe linzamin dokin da ya rage gudun da yake yi, ba don komai ba kuwa ta yi hakan sai dan fahimta dalilin da ya sanya bugun zuciyarta ta sauya da ta yi. A hankali ta ware idanuwan nata da launin sai dan fara sauyawa, tana mai jin duk ba daɗi a ranta, domin kuwa ga Allah ita dai tana matuƙar jin takaicin faɗuwar gaban da ganin bawan ke sanya ta yi. Yayin da har lokacin kuma dokin take ci gaba da tafiyarsa, da matuƙar ƙarfi ta dimƙe linzamin dokin nata tana mai tsayar da shi saboda jin da ta yi gabanta ya ƙara yin wata irin muguwar faɗuwa. Kafin daga bisani kuma ta ɗaga idanuwanta tana mai kai su zuwa kan hanyar take kan bi. Take ko idanuwansu suka sarƙe cikin na juna daga can nesan da ta hango sa. Kallon kallo suka fara aikawa junansu da shi, ita daga saman doki yayin da shi kuma yake a ƙasa akan ƙafafuwansa. Wasu irin abubuwa suke gani suna fita daga cikin idanuwansu suna jonewa wuri ɗaya a duk lokaci guda. Yayin da bugun zuciyarsu kuma ya sake tsananta ta yadda har suke jin tamkar za su huro ƙirjinansu su fito waje. Cikin wani irin yanayi na ɓacin ran da ya riski Gimbiya Tasmir, yanzu ta janye idanuwanta daga cikin Nabir da matuƙar sauri, tana mai sauka daga kan dokin nata. Ganin hakan da Bir yayi ne ya sanya sa juyawa da sauri yana mai shirin tafiya domin ya cika wa iyarsa alƙawarin da ya ɗaukar mata. Amma sai dai kuma ko taku uku cikakku bai yi ba, ya ji sautin muryar Gimbiya Tasmir ta daki dodon kunnuwansa tana mai faɗin, "Dakata a nan wurin."
Kuwa ya tsaya a wurin ba tare da ya iya juyowa ba, so yake ya ɗaga kafafuwansa ya yi gaba tun kafin ta ƙaraso inda yake, amma gaba ɗaya ya ji ya kasa yin hakan. Domin kuwa ba ƙaramin shigarsa sautin muryar ta yi ba, yayin da har lokacin kuma zuciyoyinsu ke ci gaba da bugun da suke ɗaya bayan da ya zarce kima. Da ɗan ƙarfi ya rumtse idanuwansa saboda jin motsinta da ya yi a bayansa gab da shi, yayin da ita kuma take ci gaba da tunkaro sa, fuskar nan tata a matuƙar ɗaure. Ba ita ta tsaya ba har sai da ta zagayo ba ɓarin da Bir yake fuskanta, wato dai ta tsaya daga gabansa ya zamto suna facing ɗin juna, kana kuma dab da shi tana mai zuba idanuwanta akan fuskarsa. Jin alamun tsayuwarta a gabansa da ya ne ya sanya su fara buɗe idanuwansa a hankali, har ya buɗe su duka a cikin tsakiyar nata. A hankali Gimbiya Tasmir ta ɗan ɗaga jajayen labbanta tana mai fesar da iska, kana ta limshe idanuwanta tare da sake buɗe su akan fuskar Bir da yake aikin kallonta. Tukunna ta fara magana cikin wani irin yanayi wanda shi ba za a kira sa da na faɗa ba, kana kuma ba za a ce na lalama ba, tana mai faɗin: "Ina son ka sani, ban tsayar da kai ba a nan wurin domin na kalli cikin idanuwanka, sannan kuma ban tsayar da kai ba da niyyar na sa a hukunta ka. Na tsayar da kai ne kawai domin na sake yi maka tambayar da ka gagara bani amsar ta a karo na ƙarshen ƙarshe kenan. Wanda kuma idan har yau ma ta kasance tamkar wa'ancan shuɗaɗɗun ranakun, to ina mai tabbatar maka da ni kaina ban san irin hukuncin da zan ɗauka a kanka ba. Don haka amsar tambaya ta nake buƙata a karo na ƙarshe daga bakinka. Shin me dalilin da ya sanya gabana yake faɗuwa a duk lokacin da muka yi kusanci da kai?" Ta ƙarasa furucin cikin wata irin murya tana mai kafe ta da idanuwanta. A hankali Bir ya lumshe idanuwansa yana mai jin yadda zuciyarsa ke ci gaba da bugawa da tsananin ƙarfi, kafin daga bisani kuma ya sake buɗe su a cikin tsakiyar na Gimbiya Tasmir. Kana ɗan ja numfashi yana mai fesar da shi a hankali, sannan ya buɗe baki cikin wata irin murya mai tsananin taushi yana mai faɗan: "Haƙiƙa a yau ɗin nan kin yi fitowar sa'a Gimbiya, domin kuwa Bir zai baki amsar tambayar ki, duk da bai san a yadda zaki ɗauke ta ba, sai dai kuma ba lallai ba ne ta zamto mai daɗi a gare ki. Amma tunda ke ɗin ce kika buƙaci ji da kanki, to ki sani ni ma zan faɗa maki. Kafin nan kuma ina son ki sani ba wai zan yi hakan ba ne domin tsoron hukuncinki, ba kuma zan yi ba ne saboda gudun ɓacin ranki. Haka kuma ba zan yi ba ne don hakan ya sanyaya miki rai ba, domin kuwa asali ma sai dai ta ƙara hargitsa miki ƙwaƙwalwarki ne. Zan faɗa ne kawai domin farin cikin iyata. Don haka ina son ki sa a ranki a yau a kuma yanzu za ki samu amsar tambayar da kika daɗe kina tsimayen jinta daga bakin Biyar. Duk da dai ba lallai ba ne ba ta zamto mai daɗi a gare ki ba." Ya maganar cikin jarumta da dakewar zuciya, idanuwansa a kanta babu alamun tsoro a tattare da shi. Kana ya juya baya yana mai ɗan ɗaga ƙafafuwansa ya taku ɗaya, biyu, uku. Tukunna ya sake juyowa ɓarin da take yana mai dawowa ya tsaya dab da ita. Kana ya jefa mata idanuwansa a cikin nata bayan ya ɗan rankwafo da wuyansa saitin fuskarsa. Yayin da ita kuma ɗin ma take kallon tsakiyar idanuwansa. Tukunna ya sake buɗe bakinsa yana mai faɗin: "Amsar tambayar ki ita ce, zuciyarki ta kamu da son ƙasƙantaccen bawanki mara galihu, soyayya mai tsanani wadda ke kanki baki san lokacin da kika afka cikin ta ba. Ma'ana dai, kina jin faɗuwar gaba ne a duk lokacin da kuka haɗu da Bir ba don ya aikata wani abun a kanki ba, sai ta dalilin matsananciyar soyayyarsa da ta yi wa zuciyarki kamun kazar kuku. Idan kuma har baki aminta da zance na ba, kina iya zuwa ki samu malaman soyayya domin su yi maki ƙarin fashin baƙi akan alamar da take." Kai! Gimbiya Tasmir ta faɗa da wani irin ƙaraji cikin tsantsar firgici, tashin hankali, ruɗu, haɗi da zafin rai. Tana mai ɗago tafin hannunta ta kawo su saitin kumatun Bir da niyyar ta rufa masa mari. Amma sai dai kuma hannun nata na zuwa dab da fuskar tasa ta ƙame ƙam ba tare da ya ƙarasa kai ba, tamkar wanda aka tsayar da shi. Sai wata irin azababbiyar karkarwa da yake tamkar zai tsinke, yayin da idanuwanta kuma suka yi wani irin mahaukacin rinewa da ja suna masu firfitowa a waje. Kafin daga bisani kuma wasu irin hawaye masu tsananin gudu da ciwo suka balle daga cikinsu suna masu wanke kwalliyar fuskarta. Shi kuwa Bir a hankali ya limshe idanuwansa yana mai sakin wani irin murmushin gefen baki tare da jiran ya ji saukar marin akan fuskarsa. Jin shirin da ya har kusan bayan mintuna 3 ba tare da ta mare san ba ne ya sanya ta buɗe idanuwansa a hankali akan fuskarta. Kana ɗan juyar da su zuwa gefen da tafin hannunta yake a tsaye har yanzu yana faman kakkarwa, wato dai kusa da fuskarsa. A hankali ya janye idanuwan nasa daga kan tafin hannun nata yana mai jan numfashi ya fesar da shi. Kana ya sake wullo ƙwayoyin idanuwansa a cikin tsakiyar nata da suke zubar da ruwan hawaye tamkar an buɗe famfo. Tukunna ya ɗan tura lower lips ɗinsa cikin baki yana mai motsotsar su. Kafin daga bisani kuma ya bar tsotsan leɓen yana mai buɗe baki cikin taushin murya, kana kuma a can ƙasa maƙoshi ya ce, Me ya dakatar da ke daga yin abin da zuciyarki ta umarce ki ki yi? Me ya dakatar da ke daga yin abin da kika san zai rage miki raɗaɗi da ƙuna a zuciya? Ga fuska ta, ki mare ni, ki mare ni Gimbiya, ki dake ni, ki haɗa har da bulala. Muddin hakan zai rage miki raɗaɗi da ƙunar da kike ji a cikin ranki. Na ce ki mare ni ko kiya samu salamar rintsawa a daren yau. Domin kuwa ni kaina na san da ciwon abin, da ciwo, ciwo ma mai tsanani a ce uwar gijiya ta kamu da son ƙasƙantaccen bawanta. Wannan dalilin shine ya sanya kika ga a koda yaushe ina ƙin baki amsar tambayar taki. Saboda a da na barki ne har zuwa lokacin da zaki fahimta da kanki, amma ke kuma kika ƙi gane haka. Kika ɗauki abin tamkar raini, bacin kuma bakin san faɗar ita ce ta zamto mafi munin girman raini a gare ki ba. Ya ƙarasa maganar da ɗan sakar mata murmushi, yana mai kallon cikin idanuwanta babu alamun tsoro a tattare da shi. Asali ma wani irin mugun shauki yake ji yana ɗibar sa, kana ya sake ɗaga jajayen tausasan labbansa yana mai ɗorawa da faɗan. Sai dai kuma abin da baki sani ba shine ba wai ke kaɗai kike jin yadda kike ji ba a duk lokacin da zaki gani, ba ke kaɗai gaban ki ke faɗuwa ba idan hanya ta haɗa mu. Ni ma duka ina jin irin yanayin da kike ji a kaina, amma da yake ni kin ga babba ne, shi yasa ko kaɗan ban taɓa jin haushin ki ba. Wato dai a taƙaice ƙasƙantaccen bawan ki ma yana son ki, soyayya mai tsananin makuwa. Ya ƙarasa furucin da limshe idanuwansa yana mai jin yadda zuciyarsa take yin wani irin sanyi saboda fitar da abin da ya daɗe a zaune a cikinta da ya samu yayi yanzu. Kana daga bisani ya sake buɗe idanuwansa akan firgitacciyar fuskar Gimbiya Tasmir da har yanzu ruwan hawa yake zuba a kanta. Jikinta na kakkarwa. Tukunna ya sakar mata wani irin murmushin gefen baki yana mai juyawa ya tafi abinsa ba tare da ya tsaya jiran jin ta bakinta ba. Ita kuwa Gimbiya Tasmir da ƙarfi ta dunƙule tafin hannunta da har yanzu yake a ɗage a saitin inda fuskar Bir take kafin ya tafi, tana mai yarfar da shi a ƙasa da matuƙar ƙarfi. Sosai gaba ɗaya ilahirin jikinta ke wata irin kakkarwa tamkar wacce aka sanya a cikin ruwan ƙanƙara. Yayin da gumi kuma ke tsatsafo mata ta kowace kafar gashi da ke jikinta. Iyakar ruɗu, tashin hankali, haɗi da firgici yau ta shige sa da kalaman bawan nata, irin wanda bata taɓa shigar koda makamancinsa ba a duniya. Ta rasa dalilin da ya hana hannunta kasa ƙarasa kan fuskarsa a lokacin da ta ɗaga sa da niyyar ta wanke sa da azababban mari. Ta rasa dalilin da ya sanya ta bar sa har ya tafi ba tare da ta yi masa wata illar ba, duka tana da abubuwan da za ta illata san a tare da ita cikin sauƙi. Ta rasa dalilin da ya sa ta kasa ko da buɗe baki ta zage su a yau ɗin, duk da yadda ranta ya kai ƙololuwa wurin ɓaci da abin da ya sanar mata. Ta rasa dalilin da ya sanya su faɗin haka ba tare da tsoro ko shakkar abin da za ta yi masa ba. Hakika ya yi gaskiya da ya ce ta mare san ko hakan zai rage mata raɗaɗi da ƙunar da take ji a cikin ranta. Domin ko ita kanta ta san da ta mare san za ta ɗan ji dama-dama a ruhinta, amma sai dai kuma ko kaɗan bata san abin da ya sa ta kasa marin nasa ba. To idan ya zamto da gaske duk maganganunsa suke yi, ya zaki yi kenan? Zuciyar ta raya mata hakan. Da sauri ta girgiza kanta tana mai buɗe baki ta ce, "Inna, Ubangiji ya rufa min asiri, ni Gimbiya Tasmir ba zan taɓa riskar wannan baƙin lokacin ba, lokacin da za a ce zuciyata ta kamu da son bawa, habawa, ƙarya ne wallahi." Ta ƙarasa furucin da wani irin ƙaraji tana mai juya a haukace ta yi wurin dokinta. Cikin zafin nama ta haye samansa tana mai damƙar linzaminsa. Tukunna ya ɗiba a guje suna masu komawa wurin da suka fito, wato gida kenan. Domin ko gaba ɗaya ji ta ba za ta iya ƙarasa wurin da ta fito zuwan ba. Asali ma babu abin da take buƙata a yanzu face ta ganta a cikin ɗakinta ta rufe sa ita kaɗai, ko ta samu ta yi tunanin abin da za ta yi wa bawan nata akan kalamin rashin ɗa'ar da ya furta a gare ta. Hakika tana jin duk duniya babu wani mahaluki da ya taɓa cutar ta irinsa da ya haɗa kansa da ita a matsayinsa na bawanta. Ko iya ƙarasa wurin da dokunanta suke bata yi ba, ta sauka daga kansa tana mai bin ƙofar take a baya wacce za ta yi saurin sada ta da ɗakinta ba tare da wani ya ganta ba, ta shige cikin gidan. Har lokacin kuma tana tsiyayar da ruwan hawaye daga cikin idanuwanta. Ƙasar Hausa, jihar Kagol. Da ƙarfi Yarima Asad ya rumtse idanuwansa saboda jin saukar muryar Habu a cikin kunnuwansa. Ji yake ina ma bai kira san ba, domin ko bai san ta yadda zai yi masa bayanin da zai fahimta ba. Sake jiyo sautin muryar Habu da ya a cikin wayar yana mai faɗin, "Hello, hello ɗan uwa, kana ji na ne?" Ya sanya sa ware idanuwansa yana mai jin yadda zuciyarsa ke ci gaba da bugawa. Kana a hankali sannan kuma cikin sanyi ya ce, "Wa alaikum salam, ɗan uwa, ga nufa a ƙofar gida na iso." Ya ƙarasa magana yana mai ɗan rumtse idanuwansa tare da taune leɓensa, domin kuwa bai san abin da zai ce wa Habu ba akan sake dawowa gidan nasu da ya. Shin da gaske kake ko da wasa? Dan Allah ɗan uwa, domin ko kaga har ka sanya ni na miƙe daga zaunen da nake. Ya sake jiyo Habu na faɗin haka cikin tsananin murna. Hakan ne yasa ya buɗe idanuwan nasa da ya rumtse su yana mai fesar da iska, kana ya ce, "Da gaske nake ɗan uwa, Ina bakin gate, ka fito ka shigar da ni. Tom shikenan, ba ni minti 5 kawai, insha Allah yanzu zaka ganni a gaban ka. Ya ji Habu ya faɗa yana mai yanke kira. Hakan ne ya sanya sa janye wayar daga kan kunnensa, yana mai ajiye ta a gefe wurin mai zaman banza. Kana mayar da jikinsa jikin kujerar yana mai kishingiɗa, ya lumshe idanuwansa tare da mamakin kansa na yadda har ya iya kiran Habu ya shaida masa cewar ya dawo. A yanzu kuma babu abin da yake tunani sai hanyar da zai bi ya sadu da farin cikinsa. Yayin da ɓangare ɗaya na zuciyarsa ke faɗa masa cewar kawai ya sanarwa Habu da abin da yake faruwa, ƙila ma har ya taimake sa wurin shawo masa kanta, tunda dai mutum ne shi ɗin mai kirki. Ita kuwa ta ɗayan ɓangaren ce masa ta yi, "Kul Asad, kar ka kuskura ka fara gigin zubar da mutuncinka a ko'ina, ka bar abin kawai ya tsaya a iyakar wanda ka yi a wurinta. Don ko idan ya ƙi goya maka baya ko kuma ya ƙi taimakonka bayan ka riga ka gama basa labarin ka yi yaya, kaga shi kenan daga ranar zai raina ka shi ma." Sosai ya jinjina kansa yana mai aminta da shawarar zuciyarsa ta ƙarshen, wato da ya yarda da cewar Habu zai iya raina sa idan ya ji labarin, wanda shi kuma ba zai taɓa so hakan ya faru ba. A can ɓangaren Habu kuwa cikin sauri ya miƙe daga kan kujerar da yake a cikin tafkeken falon su yana mai yowa waje. Ko kaɗan bai kawo komai ba a ransa da jin dawowar Yarima Asad gidan nasu. Hakan ya sa cikin tsananin farin ciki ya tunkari gate ɗin gidan nasu. Yana gab da ƙarasa ƙofar wayarsa da take riƙe a hannunsa ta ɗauki ruri. Hakan ne ya sa su ɗan dakatawa daga saurin da yake yana mai kai idanuwansa kanta. Sunan Alamin ɗin da ya gani yana yawo ɓaro-ɓaro a kan sikirin ɗin wayar tasa ne ya sanya tsayawa cak yana mai picking ɗin kiran. "To sarkin wutar ciki, ga nan na kusa ƙarasowa gate ɗin fa. Ka ce dai wannan karan ka ga dama ka biyo ɗan uwanka, domin kuwa na san ba kai ne zaka ce ya zo ku taho ba, sai dai shi ya janyo ka saboda ya fi ka kirki dama." Habu ya faɗa haka daga ɗaya ɓangaren ba tare da ya bari Al'amin ya yi magana ba. A can ko ɓangaren Al'amin nan nauyin numfashi ya fesar saboda jin da ya zatansa akan Asad ya tabbata, wato dai nan ɗin ya taho yanzu ma kuma ya ƙara su. Tukunna ya buɗe baki bayan ya gama jan surutun Al'amin yana mai faɗin.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.